Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna, wanda Jamila Umar Tanko ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi. Kuma insha Allahu wannan ne zai kasance ƙarshen labarin nan namu. Muna godiya da kasancewa da kuke yi da Duniyar Hausa Novels a koda yaushe. Da sassafe sai ga Iya Abu da 'ya'yanta sun dira a gidan Iya Salmai. Sun iske Hanna da Iya Salmai suna shan koko da ƙosai bayan sun gaisa. Sai Hanna ta bi kowannensu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Duk gaba ɗayansu ga su nan kace-kace, kayan jikinsu ma ba kyan gani. Gaba ɗaya kuma matan da mazan duka, nan fa aka hau koke-koke. Kallon Hanna suke tamkar sun samu hoto saboda kyawun da ta yi, kamar wata gwal. Sai Hanna ta shiga yi musu nasihohi tana ba su shawarwari akan masu karuwanci da masu sace-sace da kuma shaye-shaye. Su daina abu ne mara kyau. Ta ƙara da cewa har da rashin ilimi ne yake damun ku, babu arabu babu boko. Don haka su shiga makaranta su koyi karatun Ƙur'ani su yaƙi jahilci. Daga ƙarshe ta shaida musu za ta bar musu kuɗi a wajen Iya Salmai. A hankali a samu gida mai ɗakuna da yawa a siya musu, su koma su zauna su rungumi uwarsu sannan su yi aure. Ta ce za ta bar musu kuɗi a wajen Iya Salma a hankali, wanda za su dinga juyawa kowanne a cikinsu ya samu sana'a. Sannan kuma ta ƙara da cewa za ta ba su kuɗi a kai Iya Abu asibitin ƙashi na Kano a yi mata maganin ciwon ƙafa. Sannan dukkansu za ta ba su jari kowa ya samu. Ta ce za ta ba su kuɗi. Sai suka fashe da kuka dukkaninsu suna godiya. Iya Abu na kuka tana cewa na shuka tsiya na girbi tsiya. Na cuci kaina da 'ya'yana na hana su karatu, yau ga shi nan sun tashi a tutar babu. Hanna ki yafe min abin da na yi miki. Na yi wa mahaifinki, Allah ya ji ƙan Habu. Iya Salmai ta ce Allahu Akbar, albarkacin Hanna yau Malam Habu ya samu addu'a mai daɗi wacce ba a taɓa yi masa ba. Haisam ne ya shigo ya same su suna maganar Iya Abu na ta kwakwazon kuka tana nadama. Ya ce Abu yi haƙuri, haka duniya ta gada, ka so naka duniya ta ƙi shi. Sharri da jafa'i babu wanda baki ɗora a kan Hanna ba, saboda tana zuwa makaranta. Kin bi duk gari kina faɗin iskanci take zuwa ba karatu ba. Ashe ƙarshen kalmar iskanci za ta dira a kan 'ya'yanki ne mata. Suna aure ma duk suka kaso auren nasu suka zama 'yan duniya. Allah ya kiyaye gaba. Iya Abu ta ce tone-tone ma ai a bar shi. Ka yi haƙuri Haisam, don Allah idan kuka bar mu ma masifar duniya duk ba wanda ma ba mu gani ba. Sakayya babu wacce Allah bai nuna mun ba. Ni da 'ya'yana tun bayan tafiyar Hanna ban huta ba, zuciyata ba ta huta ba, sai baƙin ciki kala-kala. Daga ƙarshe dai Iya Abu da 'ya'yanta suka tafi da kuɗin da Hanna ta raba musu suna godiya. Hanna da Iya Salmai da Wada suka zauna suna lissafi. Hanna ta bayar da kuɗin gidan da za a kai wa mai gari a saya wa su Iya Abu. Sannan ta ɗauko kuɗi mai yawa ta ba Iya Salmai nata ne, ta zauna a gida ta dinga cin kaza da abinci mai daɗi, ta daina zuwa kasuwa talla. Sati na sama za a yi bikin Wada. Ta ba ta kuɗi komai da komai da za a buƙata na hidimar bikin. Ta shaida wa Iya Salmai cewar nan da 'yan watanni za a zo a gina za a gama gina gidaje, za ta zo ta ɗauke ta da ita da Wada da matarsa su koma Kano. Katafariyar supermarket za ta buɗe, shi ne take son Wada ya zauna mata a kantin yana kula da wajen. Murna ta sa Iya Salmai kuka, sai juya maƙudan kuɗin da Hanna ta bata take yi tana ta godiya. Haisam da Hanna da direban sun fito daga babban mutum sai suka nufi rigar da Malam Habu yake. Sun iske shi bai fita kiwo ba yana jiran isowarsu.
Bayan sun gaisa ne Haisam ya yi masa bayani nan da sati 3 za a gama biza, za su zo su ɗauke shi su tafi da shi ƙasa mai tsarki. Sai farin ciki ya rufe Malam Habu, kuɗi mai yawa suka jibge masa. Hanna sai turowa take tana tilewa a gaban shi, shi kuma hana ta yake yana cewa, ‘'yar baba, kuɗin nan sun isa haka, ni me zan siya a rigar nan da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Shi ma Malam Sule sun shiga har gidansa sun raba wa iyalansa kuɗi, shi da matansa sai godiya suke yi suna murna. Aka haɗu a gidan aka yi ta hira, har hira ta hira Hanna ta gane ashe Malam Sule ƙanin Malam Sale ne, tsohon da ya ba ta abin busa a wajen kiwo tun tana yarinya. Aka raka ta gidan marigayi Malam Sule ta yi wa iyalansa alheri mai yawa. Da ƙyar Haisam ya ɓamɓaro Hanna daga rigar nan, ba don ta so a ranta ba ta baro mahaifinta. 'Yan rigar suka fito kusan gaba ɗayansu wajen motar su Hanna suna ɗaga musu hannu. Shehu ya ja motar suka tafi. Hanna za ta fara hawaye saboda za ta tafi ta bar mahaifinta, sai ta ga Haisam yana hararta. Ya tsare ta da ido baya ko ƙiftawa, sai ta wayance ta fasa yin kukan ta hau yi masa hira. Haisam ya yi murmushi ya ce, Hannan kuka sunanki daga yau. Hanna ta kwanto a jikinsa ta kashe murya ta ce, kukan farin ciki zan yi ai yaya. Da ka bar ni ai na yi, kaɗan fa zan yi dan ɗan hawaye ne kawai bai fi ɗisowa biyu ba shi kenan sai na yi shiru. Suka ƙyalƙyale da dariya dukansu. Haisam ya ce, kin yi digiri a kuka. Har ƙayyadewa ma kike yi kenan iya wanda za ki. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a garin Kazaure, ƙofar gidan Uwar Biyu. Suka iske ta a tsakar gida tana yin ɗan waken na siyarwa. Ciwon ƙafa ya hana ta aiki a makaranta, sai a gida take sayar da abinci kala biyu, na safe daban na rana daban, haka ma na dare daban. Uwar Biyu ta buɗe baki tana mamakin ganin Haisam da Hanna. Haisam ya yi dariya ya ce, Uwar Biyu, Hanna matata ce a yanzu, mun zo mu gaishe ki ne. Ta ce, ai ni har babban mutum na je neman Hanna, na ji an ce mahaifinki ya rasu in yi miki ta'aziyya, in ga ya zamanki yake da iya Abu. Inda hali in ɗauko ki ki zo ki zauna mu zauna a tare. Sai aka ce min kin koma Nijar. Hanna ta ce, Allah sarki uwata ta kaina, ni ma ina tunanin ki kullum. Ta shimfiɗa musu tabarma a gindin wata bishiya mai iska a tsakar gidanta. Ta zubo musu ruwa da ɗan wake ta kawo musu, sannan ta zo ta zauna suka gaisa. Bayan sun gaisa sai Hanna ta kwashe labarin mahaifinta ta faɗa wa Uwar Biyu cewar bai rasu ba, bayan yana nan da ran shi. Uwar Biyu ta yi murna sosai, ta taya Hanna murna matuƙa. Haisam ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, yanzu 12 fa da rabi. A Kano nake so mu yi sallah azahar mu ci abinci a gurguje muka zo mu gaishe ki. Sannan idan ba za ki damu ba, Hanna tana so ta zo ta ɗauke ki ki koma Kano da zama tare da ita ki bar wannan wahalar da kike. Yanzu haka ta sa a gina muku gida a kusa da nata, ki koma ke da iya Salmai. Uwar Biyu ta fashe da kukan murna. Kuɗi masu yawa Hanna ta ɗebo daga jakarta ta ajiye mata a gaba. Tana ta godiya ta rako su har wajen mota suka shiga suka tafi. Suna isa Kano ba su tsaya a ko'ina ba sai a filin jirgin sama. Haisam ya ce wa Shehu direba ya tafi gida da motar. Za su dawo. Bayan sun sayi tikiti ne suka yi sallah suka ci abinci a filin jirgin. Sun isa Abuja da yamma. Direban ofis ɗin Haisam ne ya zo ya ɗauke su wato wajen sayar da motocinsa. Kai tsaye ya wuce da su katafaren hotel ɗin nan wato Sheraton Hotel. Hakika wannan hutu ya yi wa masoyan nan daɗi fiye da ƙasashen wajen da suka je. Saboda hankalin Hanna a kwance yake sai farin ciki ne ya rufe ta idan ta tuna mahaifinta na nan a raye bai mutu ba. Har tsalle take a kan gado ta duro ƙasa ta faɗa kan Haisam tana murna. Haisam sai ya zauna yana kallon ta kawai yana murmushi. Domin farin cikinta shine farin cikinsa. Da yamma suna saukowa wajen swimming pool su yi ta wanka. Da safe kuma sai direban ofishin Haisam ya zo ya ɗauke su su yi ta yawo a cikin gari waje-waje na hutawa da wajen ciye-ciye da maƙulashe ba inda ba su je ba.
Gidajen 'yan uwansa da abokan arziki don sun zazzaga. Haka ake ta bawa Hanna kyaututtuka kala-kala. Sun je wajen sayar da motocin Haisam, wajen ya ƙawata ga motoci galla-galla. Kamar da wasa Hanna ta zaɓar wa mahaifinta wata galleliyar mota, ta ce idan ya dawo daga Saudiyya za ta ba shi. Maimakon ta yi godiya, Haisam ne yake ta mata godiya saboda ya ji daɗi sosai. Yau Hanna ta tambaye shi abinsa. Kwanansu 8 a Abuja sannan suka hau jirgi suka dawo Kano. A daren da suka dawo Ramla za ta haihu. Haisam da Hanna suka raka ta asibiti, ta haifo zuƙeƙiyar 'yarta mai kama da ubanta sak. Bayan kwana 2 Haisam ya tambayi Ramla wane suna za a sa wa 'yar. Abin mamaki sai ta ce a sa mata suna Hanna. Hanna ta yi farin ciki matuƙa, ga ta jininta ya haɗu da 'yar, bacci ne kawai yake raba su. Rabon Hanna da ɗakin Ramla wajen bacci ne kawai yake raba ɗakin Hanna da wajen Ramla saboda wajen 'yar jaririyar nan. Ranar suna an yi bidiri, naira ta sha kashi sosai. An kashe naira an leƙa ta, taron mata kuwa har da wanda ba a gayyace su ba ma. Kasancewar Ramla yanzu ta zama mai jama'a, ana ta sanarwa a gidan rediyo. Sai jama'a masu sauraron shirinta ne suka nemo inda take, suke ta zuwa taya ta murna. Saboda hidimomin suna, Hanna da Haisam ba su samu dama sun je sun ga Malam Habu a cikin satin nan ba. Sai sati na sama Haisam ya fara cuku-cukun neman bizar tafiyarsa ƙasa mai tsarki. Ya ba Hanna haƙuri ta ɓarin an samu bizar tafiya, sai su je su ɗauko shi su wuce da shi. Suna cin abinci ne suna hira suka sanarwa da Ramla halin da ake ciki cewar mahaifin Hanna bai rasu ba. Ta yi mamaki ƙwarai, ta taya Hanna murna sosai. Sun shaida mata nan da sati mai zuwa za su je su ɗauko shi su kai shi Saudiyya. Haisam da Hanna sun je gidan sa Haisam sun shaida wa Alhaji da Hajiyar Haisam labarin mahaifin Hanna. Da farko mahaifin Haisam dariya ya tuntsire saboda labarin ya yi masa kama da tatsuniya. Mahaifiyar Haisam ce ta ce, yaushe muka zama kakanni ne kuke mana irin wannan wasa haka? Sai da suka ga da gaske suke, har da ma rantsuwa Haisam yake yi, ya shaida musu za su je su ɗauko shi sati mai zuwa su raka shi Saudiyya, don ya ce ba zai biyo su ya zauna a nan ba. Sun sha mamaki, sun taya Hanna murna ƙwarai da gaske. Bayan komai da komai na tafiya ya kammala, Haisam da Hanna suka shirya suka nufi rigar da Malam Habu yake. Suna isa babu ɓata lokaci mai yawa suka ɗauko shi suka taho da shi Kano. Malam Habu ya sha mamaki ganin gidan da Hanna take, ya buɗe baki kawai yana kallon kayan alatu. A ɓangaren Hanna aka sauke shi a ɗakin ƙasa. Ramla ta zo ta gaishe shi, sai da fuskarta ta faɗo masa a rai, ya hango ta lokacin da ta zo ta ci musu mutunci a kan Hanna ta rabu da Haisam. Ya jinjina a ransa ya ce, rayuwa kenan, yau ga ta a durƙushe a gabana tana gaishe ni cikin girmamawa. Ya karɓi ‘yarta ya yi mata addu'a, daga ƙarshe ya nuna farin cikinsa da aka sa sunan Hanna. Da daddare mahaifin Haisam suka shigo suka gaishe shi, suka kawo masa kaya kala-kala da kuma abinci, kayan sha kala-kala. Bayan zuwansa da kwana 3 ne suka nufi ƙasa mai tsarki. Kwanan su Hanna 10 a Saudiyya, bayan sun tabbata sun samar wa Malam Habu gidan zama wadatacce da kuɗi masu ɗimbin yawa wanda zai ishe shi ci da sha da sutura. Sannan suka ɗaukar masa ma'aikaci da zai dinga kula da shi, wankin kayansa da kuma raka shi duk inda yake son ya je, kamar Madina ko Jidda, duk da inda yake son ya je. Malam Habu ya yi matuƙar jin daɗi, ya buɗe ido ya gan shi cikin wannan ƙasa mai tsarki, ga shi ga Ka'aba. Zai je duk inda yake so a cikin ƙasar Makka, babu mai kama shi saboda sun yi masa komai da komai da ake buƙata, ma'ana takardar izinin zama a ƙasar har lokacin aikin hajji. Bayan su Hanna sun dawo Najeriya ne da ba daɗewa jarabawar JAMB ɗinsu ta fito, kai tsaye suka ba ta medicine saboda point ɗinta ya cancanci course ɗin da ya fi medicine ma za a iya ba ta. Murna abu a wajen Haisam kuwa abin baya misaltuwa, har ya fi Hanna murna. Haisam ya taya ta yin registration. Bayan ta gama registration ne ba da daɗewa ba suka fara karatu.
Karatu take yi ta sa a gaba take yi, musamman ma idan ta tuna irin yadda karatun medicine yake da muhimmanci a wajen taimakon al'umma. Tana da burin ta ga tana taimakon talakawa a rayuwarta. Ginin da ake yi wa Hanna ya yi nisa, duk da ba a ƙara ginin ba, amma za ka san katafaren gini ne mai kyan gaske. Shimfiɗaɗɗen masallaci ɗaya ɓangaren kuma makarantar Islamiyya ta matan aure da yara. Ga banɗaki nan a gefe, can baya kuma wata ƙofa ce in ka shiga za ka tarar da gidaje iri-iri guda biyu masu ɗauke da katafaren falo da kuma ɗakunan barci har uku-uku, kowannensu da banɗakinsa a ciki da kicin. Haisam ya saya wa Hanna da Ramla wani ƙaton fili a Ahmadu Bello Way, inda kowacce a cikin kuɗinta yake gina mata katafaren kanti kamar yadda Hanna ta ce tana son supermarket a kusa a nan. Ake gina mata wani ofis na tallafawa marayun yara. A kusa da shi katafaren kantuna ne guda biyu na Ramla, ɗaya na sayar da kayan Senegal ɗinkakku ne wato ready-made, ɗayan kuma na sayar da takalma ne da jakankuna 'yan waje. Bayan an gama ginin ne an ƙawata shi da fitilu. Aka yi odar kaya wasu daga ƙasar waje wasu daga kamfanoni na nan ƙasar. Wada ya gigice a lokacin da Hanna da Haisam suka kai shi katafariyar supermarket ɗin. A nan aka ce ya dinga kula da ma'aikatan wajen yana sa ido a kan yadda ake gudanar da cinikin. Kasancewar ya yi makarantar sakandare ya iya karatu da rubutu. Hanna ta ƙara masa da cewa yanzu baka san gari ba kuma baka iya mota ba, za a dinga kai ka ana ɗauko ka da motar kanti. Nan gaba za a saya maka taka ta kanka. Wada yana ta murna yana godiya, haka iya Salmai da uwar biyu suna ta koke-koke don murna suna ta godiya. Wada da matarsa Jidda kuwa a gida ɗaya, iya Salmai da uwar biyu kuma su ma a gida ɗaya kowacce da ɓangarenta. Ɗaki ɗaya ne babu kowa a ciki aka ƙulle shi, su ci su sha su yi wanka a kunna musu kallo shi kenan aikinsu su yi ta hira. Wani lokaci iya Salmai ta ce a zo a danno mata lambar Malam Habu a Makka su gaisa. An huda ƙofa wacce za ta kai ka gidan su Hanna kullum. Kullum Hanna takan shigo gidan tsofaffin nan nata ta taya su hira bayan ta taso daga makaranta. Gaba ɗayansu suna cikin tsananin farin ciki da nishaɗi ko ba a gaya maka ba idan ka kalle su. Hanna ta ji daɗi ta gama jarabawa a lokacin da ake tafiya aikin hajji. Don haka ta shaidawa Haisam tana so ta je Makka ita da uwar biyu da iya Salmai su je su haɗu da mahaifinta su yi aikin hajji a can gaba ɗaya. Don ita ma tana so ta taimaka mishi domin kada ya sha wahala. Haisam ya amsa mata da cewa babu komai, zai yi ƙoƙari ya nemo musu biza. Su duka gidan ma sai su tafi ai, har shi da Ramla da ‘yarta Hanna. Da Wada da matarsa gaba ɗayansu ma kowa da kowa sai a je ko? Haka kuwa aka yi, suka ɗunguma suka dira a ƙasa mai tsarki kwatsam. Malam Habu ya gansu, nan fa murna ta hargitse kamar yadda su Hanna suka yi aikin hajji waccan shekarar cikin sauƙi, haka wannan shekarar ma. Mota kuwa da direba aka aiko wa Haisam daga gidan Ambasado. Bayan an sauka daga Arfa lafiya ne, sai suka dinga shiga kasuwanni ana ta siyayyar tsaraba. Maƙudan kuɗin da Haisam ya rarraba wa dukkaninsu kowa ya yi wa 'yan uwansa tsaraba. Kowa ya ji daɗin tafiyar nan sosai da sosai. Haisam da Hanna da Ramla kuwa su suka shiga ɓangaren Malam Habu don su gaishe shi da sassafe. Suna zaune suna ‘yar hira sai ga uwar biyu da iya Salmai su ma daga ɗakinsu sun shigo don su gaishe da Alhaji Habu. Aka haɗu ana ta hira da wasa da dariya. Hanna ta ce, "Baba, da kai za mu tafi fa tun da yanzu ka yi umara sau da yawa, ka yi aikin hajji, sai mu koma gida." Alhaji Habu ya girgiza kai ya ce, "'Yar baba, ki bar ni kawai in yi zamana. Dama ku kaɗai nake da su a Najeriya kuma ga ku nan ai akai-akai kuna zuwa. Gara in yi zamana in ci gaba da ibadata har lokacin da ta Allah za ta kasance a kaina." Hanna ta ce, "Haba baba, ba ka so kar so kake kenan ka mutu babu aure. Bayan ga masoyiyarka na nan tana jiran ka ka dawo ka aure ta." Alhaji Habu ya ce da Hanna, "Ke 'yar baba, ba na son shaƙiyanci, wace irin masoyiyata, wace masoyiyata kuma?
Gaba ɗaya aka saka dariya. Hanna ta ce, "Baba, har za ka manta da tsohuwar matarka kuma 'yar uwarka jininka Iya Salmai ko?" Haisam ya ce, "Baba, Hanna dai na son a yi tuwona maina ne, ga uwa ga uba. Baba, a duba wannan al'amarin dai." Malam Habu ya yi murmushi ya ce, "Kai ma taya ta kake ko? Ƙyale 'yar baba, tsokanar mu kawai take yi." Iya Salmai ɗin ce ta ce mata tana son ta kuma aure na. Iya Salmai sai yanzu ta sa baki da murmushi kawai take yi ta ce, Da dai na gama aure tun daga kanka, amma yanzu ai kai ne ka zo. In dai kai ne ka zo ba zan ce a'a ba, soyayya ai ba ta tsufa." Hanna ta rangaɗa guda ta ce, "Ai an gama kuma ɗaura aure da sadaki kawai zan ɗauko in biya. Ai ba ma za a biya da kuɗin Najeriya ba, da kuɗin ƙasa mai tsarki za a biya." Uwar biyu ta yi dariya ta ce, "Lallai wannan aure ba a ɗaura shi a ko'ina ba ma sai da aka zo ƙasa mai tsarki. Allah ya sanya alheri ya ba da zaman lafiya." Hanna ta ce, "Iya uwar biyu, ko ke ma in tuno miki baya ne?" Ta ce, "Ban gane ba." Hanna ta ce, "Ko ke ma za ki zama amarya ne? Iya Salmai, ku zauna ku biyu a ɗaura auren dukkaninku. Tun da dama gidanku ɗaya ne ko a can ɗin ma." Gaba ɗaya aka kece da dariya. Haisam ya ce, "Lallai har kin yi wa Iya Salmai kishiya tun kafin ta tare ko?" Hanna ta ce, "Ai ita ma tsohuwar soyayya ce tun a lokacin da take kai ni gida daga makaranta ta faɗa min. Ai shi ma baban ya sani. Sun so daidaita kansu ne ya ce mata shi ba zai iya ba saboda masifaffiyar Abu. Saboda ba za ta bar shi ya aure ta ba." Iya Salmai ta carab ta ce, "Ni da za a yi haka ma da na yi murna, saboda ni a rayuwata ina son kishiya, ba na ƙyamar kishiya ko Abu ai ni na san dole ya auro, ni na sa shi dole ya auro ta." Hanna ta ɗauko turare tana fesa musu wa dukkaninsu, wai amare da angonsu. Wannan abu ya yi wa kowa daɗi ba kamar ma Hanna. Ramla da Haisam sun sha dariya, sun gode wa Allah. Yanzu Malam Habu ya yarda zai biyo su su dawo Najeriya. Haisam ya shaida masa an naɗa shi a matsayin limamin masallacin da Hanna ta gina. Daman kuma sunan shi suka sa wa Islamiyyar ma, wato Abubakar Imam Islamiyya. Suka ɗungumo gaba ɗaya suka dawo Najeriya. Suna dawowa da sati 2 ne bayan uwar biyu ta je Kazaure ta shaida wa 'yan uwanta ta dawo daga ƙasa mai tsarki. Ta raba musu tsaraba sai ta shaida musu wannan abin murna cewa za ta auri Malam Habu baban Hanna. Don haka ranar Juma'a 'yan uwan uwar biyu iyalinta gaba ɗaya suka zo aka haɗu da Haisam da 'yan aikin gidan suka taru aka ɗaura auren Iya Salmai da Malam Habu. Bayan an shafa ne aka ɗaura auren uwar biyu da Malam Habu. Wannan abu ya yi kyau, aka raba goro da alewa aka watse. Don haka ranar Juma'a 'yan uwan uwar biyu ne ɗaya ɗakin na ƙulle aka buɗe wa ango, wato Alhaji Habu ya shiga da amaransa a gefe. Ƙofar gidan Malam Habu bai kullum Malam Habu yana ƙofar gida bai fiye fita ba. Yana gida yana shan AC, ya ci kaji, ya sha juice da abinci kala-kala. Idan lokacin sallah ya yi taku kaɗan zuwa masallaci ya shiga ya ja jama'a sallah. Da daddare kuma ya koya wa maza magidanta karatun Alƙur'ani mai girma. Malam Habu ya yi shar da shi ya girgije duk tsufan nan nasa ya ragu, ashe wahala ce ta fi tsufan yawa. Haka uwar biyu ma da Iya Salmai sun yi shar da su kamar ba su ne waɗannan tsofaffin ba. Kayansu kullum iri ɗaya, Hanna take ɗinko musu. Makarantar Islamiyya a hankali a hankali ta cika maƙil da ɗalibai yara da manya. Kullum da yamma yara ne suke zuwa, ranar Asabar da Lahadi kuma manyan matan aure ne suke zuwa da safe ƙarfe 10 zuwa 12. Manya-manyan malamai masana Alƙur'ani da hadisai, ƙawa'idi, fiƙihu da sauran littattafai daban-daban ake koyarwa a makarantar. Ramla da Hanna su ma sun shiga makarantar. Iya Salmai da uwar biyu ma ba a bar su a baya ba. Sun tashi haiƙan neman ilimi don ba.
Don a da ba su koya ba, yanzu kuma ga shi komai ana musu dalla-dalla suna koya. Matasan 'yan mata ne suke ta tururuwa zuwa wajen Ramla a kan matsalolin da suke fama da ita a kan soyayya. Ramla na ƙoƙarin warware musu ta hanyar ba su shawara. Wata tambayar idan suka yi mata sai ta sada su da Hanna, tana ganin Hanna za ta fi ta sanin amsar, saboda ita duk wata wahala ta rayuwa a kan soyayya dai ba wacce ba ta shiga ba. Wani lokacin har Haisam yakan taimaka wa Ramla wajen amsa wasu tambayoyin. Aji na musamman Ramla da Hanna suka ware a makarantar Islamiyya. Lokacin da babu makarantar, suna zama da matasa suna wayar musu da kai akan mecece soyayya. Duk sanda Ramla take gudanar da shirinta, Hanna ce ta farko take fara bugo waya ta ba da tata gudunmawar a gidan rediyo. Kafin a fara gudanar da shirin, sai ta ce fatan alheri ga Haisam da Hanna. Wata rana Hanna ta sako kai cikin gidan iyayenta, ta iske Wada yana yi wa tsofaffin nan tsiya, yana cewa, wai ku yanzu ba kwa iya cin abinci, sai kuna korawa da jus ko? Yanzu fa ba a fi sati ɗaya ba da na kawo muku wancan kwali 5, amma ga shi wai har kun shanye ya ƙare. Musamman iya Salmai ana ɗauke wuta kafin ta tashi, sai ka ji tana subhanallah, ni fa ba na son duhu a rayuwata, ka ji wai har yanzu har ta san wani haske ma, ko da a babban mutum kike yi. Ai ba kya ganin wuta, sai dai kuma fitila. Uwar biyu kuwa ita dai a kunna mata satellite tana kallo tana tsalle-tsalle a kan kujera tana dariya. Su Baba Habu kuwa shi dai a sha AC a figi naman kaza. Hanna ta kalli ƙeyar Wada. Ya juya da ta daki ƙeyar Wada. Ya juya da sauri sai ya ga Hanna. Iya Salmai ta ce gara da Allah ya kawo ki, ga shi nan ya zama da mu kamar wasu kakanninsa wai tsiya yake mana. Hanna ta ce, Wada ba na son irin haka, me dan sun shanye jus kawai kake ka sa su a gaba kake ta musu tsiya. Daga yau katan 10 za ka dinga ɗauko musu ma daga kanti, yana ƙarewa ka ɗauko musu wata, kake yi musu tsiya. Ina ga nan kai fa da ka zo matarka ce ta kunna mata AC, har riga ta cire ka jawo kujera ka ɓallo murfin AC wai za ka girgiɗe ta. Allah ya kawo ni gidan nan, na nuna maka yadda ake matsa remote a kunna ta, da tuni ka yi wa mutane asara. Wai kai a dole sai ka nuna amaryarka kai ɗan birni ne za ka burge ta. To gaskiya kar ka ƙara yi wa iyayena haka. Wallahi ko kayan kantin ma duka suke so ka kawo musu shi, ba na so. Ai don su nake sana'ar. Daɗi ya kashe tsofaffin nan suka hau yi wa Hanna albarka suna ta yi wa Wada dariya a kan abin da ya yi. Allah ya albarkaci sana'ar Hanna a shekara ta sake buɗe wani supermarket ɗin a Zoo Road. Komai Hanna ta sawa hannu na kasuwanci sai ka ga kamar ƙara shi ma ake. Riba ko da yaushe hauhawa take yi, Allah ya sa mata albarka. Haka kuma kullum ba ta gajiyawa wajen bayarwa ga iyayenta da 'yan uwanta talakawa na Nijar da na babban mutum da duk al'umma. Ba ta gajiya da taimako a ko da yaushe. Yara da dama Hanna ta ɗauki nauyin karatunsu, da yawa ta ɗau nauyin yi musu aure, da yawa ta biya musu kuma kuɗin Makka. Wata rana Haisam ya dawo daga wajen hidimominsa da yamma, kai tsaye ɓangarensa ya nufa don ya watsa ruwa, ya ji sanyi a jikinsa kafin ya fito lambun da yake zama ya hira da matansa kullum da yamma. Abin mamaki sai yake jiyo ana yin wata busa mai daɗin gaske wacce ta yi masa kama da wata busa da yake matuƙar so a rayuwar shi. Ya sauri ya buɗe labulen windon ɗakinsa. Ya leƙa inda busar ke tashi, sai ya hango Hanna a zaune cikin lambu tana busa abin busarta. Cikin sauri ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa. Bayan ya shirya ne ya fito ya nufi cikin lambun inda Hanna take. Ya lallaɓo ta bayanta ba tare da ta sani ba. Ya tsaya cak kusan minti 10 yana sauraron ta.
Ya ƙare mata kallo tsaf wuyanta ya ganta sanye da tsakiyoyin nan nata. Ya zagayo ya durƙusa a gabanta yana kallon ɗige-ɗigen da ta yi da kwalli da fuskarta. Ta dube shi ta yi murmushi, ta sunkuyar da kai ƙasa. Haisam ya ce, "Lallai yau kin tuna baya, kuma kin soso min wani abu mai muhimmanci a cikin raina, kuma a cikin tarihin rayuwata." Su duka suka yi dariya. Haisam ya miƙe tsaye ya jawo wata kujera ya zauna. Ya ce ci gaba da busarki, kuma ki yi min waƙar nan ina sauraron ki. Hanna ta miƙe tsaye, ta ƙara tsuke ɗamararta a ƙugu, sannan ta koma ta zauna. Su duka suka kwashe da dariya ta kaikaice ta fara busa tana rero waƙar nan tata ta kiwo, kamar yadda take yi masa da. Haisam ya shiru yana kallon ta yayin da zuciyarsa ta harba. Can ta tuno masa baya, wato ranar da aka fara kawo Hanna makaranta, da bayan rabuwarsu kuma da ita, da halin da ya shiga bayan rabuwarsu da irin busar da yake yi idan yana tunaninta. Idan tunaninsa ya yi masa yawa. Bai ankara ba, sai ya ga Hanna tana hawaye ita ma babu abin da take tunawa sai lokacin da Malam Sule ya ba ta wannan abin busar da kuma lokacin da Haisam yake sa ta ta yi masa busa. Hanna ta kifa kanta a cinyar tana ta kuka, ya miƙe tsaye ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta shi ma fara kuka. Haisam ya ciro wani abu a ɗaure a baƙar leda ya miƙa Hanna. Ta karɓa cikin sauri ta kwance ta duba. Ta duba Haisam alamar ba ta gane ba, ta ce wannan fa. Ya ƙara kallonta ya ce duba dai sosai sannan ki tuna baya. Hanna ta yi shiru tana tunani sai Haisam ya ce, tuno ke da Nusaiba da Rauda a wajen mai kanti a makaranta mana. Ta ce la shi ne kake ajiye da ita har yanzu. Haisam ya ce ai duk abin da ya shafe ki Hanna ba na mantawa da shi saboda muhimmancinki a rayuwata. Sai ta rungume shi suka koma suka zauna suka ci gaba da busa abin busar tare. Kwanci tashi Hanna ta yi nisa a karatun likita wato medicine. Sun gama shekara 3 a BUK an tura su teaching hospital na Aminu Kano don su ci gaba da ƙwarewa. Sai yanzu Hanna ta sami ciki. Wai wai zo ku ga tarairaya da murna wajen Baba Haisam. Duk mutuncin Nusaiba da yake gani fur ya hana Hanna ta je ta raka ta hada-hadar kamfen ɗin zaɓe. Suna so su zarce takarar gwamna. Ya ce shi dai sai inda ƙarfinsa ya ƙare amma dai Hanna ba zai bar ta ba saboda cikin ta ke tana wahala da shi. Zaɓe ya doso Haisam ya yi iya ƙoƙarinsa wajen taya mai girma gwamna yaƙin neman zaɓe. Kasancewar Haisam shi ne Kano, ya san 'yan Kano yana son kuma Kanawa, Kanawa suna son shi. Shi da Hanna da Ramla saboda irin gudunmawar da suke ba wa Kanawa. Don haka suka dinga amsa kiran Haisam, suka sake zaɓar mijin Nusaiba a matsayin gwamnan Kano karo na biyu. Mai girma gwamna da kansa ya jinjina wa Haisam ya ƙudiri niyyar sai ya ninka wa Haisam tara ta arziki fiye da yadda Haisam ya yi masa. Haka kuwa aka yi, sai dai duk wata kwangila mai tsoka ba ta sai dai in ba ta taso ba, amma Haisam yake bawa ɗaruruwan miliyoyi kuma a biya shi da zarar ya gama. Arziki ya daɗa bunƙasa, yanzu Haisam ya so ya fi mahaifinsa ma kuɗi, don ya fi yayansa Habib kuɗi, shi ne ma yake ba su yanzu. Hanna ta haifi santalelen ɗanta kyakkyawa mai kama da baban shi, amma ya ɗauko farar fatar uwar shi. Hanna ta ce a sa masa sunan babanta wato Abubakar ana kiransa da Walid. Bayan haihuwar Walid da wata 3 ne Ramla ita ma ta haifi ɗa namiji, shi ma mai kama da mahaifinsa aka saka masa sunan mahaifinta wato Shitu, ake kiransa da Khalil. Hanna ta tashi tuƙuru tana ta karatu ba ta da matsala wajen rainon Walid tun daga iya Salmai nan da uwar biyu suke riƙe mata shi. Kawai mama take zagayowa ta bashi ta koma karatu har ya isa yaye ta yaye shi. Tafiya ta yi tafiya yanzu Hanna ta gama karatun likita da bautar ƙasarta duka. Ta sake haifar 'yan biyu mace da namiji masu kama da Hanna sak.
Hanna ta gama karatun likita da bautar ƙasa. Hanna ta roƙi da Haisam da aka saka musu suna Haisam da kuma Ramla. Da gudu ya amincewa buƙatarta. Iyali sun haɗu, gida ya yi albarka, yara 'yan dugul-dugul za ka iske. A farfajiyar gidan suna ta guje-gujensu. Haisam na tsakiyarsu yana taya su. Dr. Hanna Haisam Abubakar ta cika burinta na zamanta likita, ta samu damar taimakawa al'umma, ta fara aiki a Aminu Kano Teaching Hospital. Sai ta ga mata ya fi ta koma karatu, ta koma ɓangaren likitan mata a ABU, ta yi karatunta shekara 4, a inda ta zama cikakkiyar likitan mata. Abin da Haisam ya fara shi ne ya buɗe mata asibiti wanda suke kula da marasa lafiya a asibitin. Mai girma Nusaiba kuma suna nan suna ta siyasa, tafiya ta yi tafiya, takarar shugaban ƙasa ma mai gidanta ya tsaya. Haisam dai yana nan yana ta taya su yaƙin neman zaɓe. Allah cikin ikonsa ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Nusaiba a matsayin First Lady, muƙami mai tsoka ta zaɓar wa ƙawarta Hanna, wato ministan lafiya ta bata, ta naɗa ta Dr. Hanna Haisam Abubakar Imam, 'yar baba. An duba cancanta ne wajen naɗa ta a kan likitan lafiya. Haisam kuma aka ba shi jakadan Najeriya da ke ƙasar Amerika, wato ambasada. Hanna ba za ta iya yin ƙaura zuwa Amerika ba gaba ɗaya saboda aikinta. Haka Ramla ma ba ta so ta tafi ta bar aikinta na gidan rediyo da take yi. Ga shi har Haisam da Hanna da ita Ramlan suna ƙoƙarin buɗe rediyo nasu na kansu mai suna Hamran Hamna Radio Station. To yaya kenan za a yi wannan zamantakewa ta Haisam na Amerika, Hanna tana Abuja a katafaren gidan gwamnati da aka bata a unguwar ministoci. Ga Ramla a Kano tana buɗe gidan rediyon kanta don watsa shirye-shiryenta. Daga ƙarshe shawarar da aka shirya ita ce, Haisam da Ramla da yaransu duka biyar ɗin, wato Hanna, Walid, Khalil, Haisam da kuma Ramla, duka suka koma Amerika da karatun yaran gaba ɗaya. Sannan za a buɗe gidan rediyo a zuba ƙwararrun ma'aikata su ci gaba da faɗakar da al'umma. Sannan duk sati kamar yadda Ramla ta saba gudanar da shirinta, za ta ci gaba da gudanarwa, amma ta hanyar waya za a dinga jona ta a gidan rediyon. Amma fa wannan wayar za a dinga jin muryarta, haka kuma take amsa tambayoyin da ake yi mata. Wani lokacin kuma ana jin ta a rediyon Muryar Amerika. Idan ta je London kuma ana hira da ita a BBC London. Ita dai burinta na faɗakar da mata a kan soyayya da zamantakewar aure. Duk mahaƙurci yana tare da samu. Ita ma ta shiga makaranta a can ɗin, ta yi masters ɗinta a kan Mass Comm. Ci gaba ya zo wai ɓera a kan cinyar mage. 'Yan kallon talabijin da remote a hannunsu yana matsawa, in ji wata mai iya magana. Gaba ɗaya gidan Haisam kacokan an mallaka wa Malam Habu kyauta shi da matan shi. Iya Salma a ɓangaren Hanna, uwar biyu kuma tana ɓangaren Ramla. Malam Habu shi ne mai gida a ɓangaren Uncle Haisam. Masu gadi da masu ba wa fulawa ruwa da masu dafa abinci da direba duk sun ci gaba da aiki a ƙarƙashin Malam Habu, yana biyan su da ɗimbin kuɗi. Kuɗin da 'yar baba take jibgo masa. Haƙiƙa Malam Habu ko da a lahira ya samu wannan, lallai ya samu rahama. Irin wannan daula abin sai wanda ya gani. Sai ma kun hango shi cikin jibgegiyar mota mai AC ana tuƙa shi. Ya kame ya sha jibga-jibgan kaya na alfarma. Dama ba a fidda rai da rahamar Ubangiji. Rabon mutum gudu yake ya zo ya same shi fiye da yadda mutum yake neman shi. Allah ka yi mana arziki ta hanyar halak. Iya Abu kuwa ƙafa ɗaya a guntule, sai sanduna aka bata guda biyu take dogarawa. A yau da yamma ita da 'ya'yanta duka suka dira a ƙofar gidan Hanna, da kwatance da tambaya suka gano gidan. Da ƙyar masu gadi suka bar su suka shiga ciki. Suna shigowa suka iske Malam Habu da matansa biyu a zaune a kan ƙatuwar dadduma suna shan kayan marmari iri-iri.
Nan ka ga gigicewa da razana a wajen Iya Abu da 'ya'yanta. A guje suka ruga ba tare da sun san ƙofar fita ba. Sandunan Iya Abu gaba ɗaya suka zube. Don ita tana ƙyallara ta ga Malam Habu, ta faɗi duk a ƙasa tana ihu tana kururuwa wai yau ta ga lahira. An kawo ta gidan matattu ga Malam Habu ga uwar biyu da Iya Salmai. Su a zatonsu har Iya Salmai ma duk sun mutu. Yau ga ta a gidansu na lahira, a zo a fita da ita daga ƙiyama. Ku zo ku ga dariya har da faɗuwa a wajen Malam Habu da matan shi. Bayan dariyar ta ci ƙarfinsu ne ta lafa, Malam Habu ya ƙwalla mai gadi kira ya ce su shiga cikin lungunan gidan su har haɗo kan mutanen nan da suka ruga a cewar sun zo sun ga fatalwa ne ba mutane ba. Iya Salma ce ta taso ta je wajen Iya Abu a durƙushe tana kururuwa ta fara mata bayani a kan ta kwantar da hankalinta, a duniya take ciki kuma mutane 'yan uwanta ne ba matattu ba. Bayan duk an haɗo kansu ne sun zo sun zauna a gaban Malam Habu. Gaba ɗayansu a firgice suke kamar kai kana ce musu kule za su gudu. Musamman ma matan sun fi kowa tsorata. Malam Habu ya gyaran murya ya yi bismillah ya yi hamdala sannan ya ɗora musu da bayani. Ya ba su labari kakaf abin da ya faru da shi tun daga ranar da aka kai shi kabari har ranar irin ta yau. Ya shaida musu ya auri Iya Salmai da uwar biyu, sai duk su dukansu suka bayan rashin jin daɗinsa a kan abin da ya yi musu na rashin damuwa da su, ko da wasa Hanna ba ta taɓa faɗa musu ba kuma tana zuwa garin. Sai dai su ji a gari ana ta faman faɗin wai Malam Habu bai rasu ba, ana ganin shi a gidan Hanna. Ashe da gaske ne, su da sun bayar zancen 'yan gari ne kawai shi ya sa ma ba su damu ba. Malam Habu ya yi murmushi ya ce ku yi haƙuri. Ni na gargaɗi Hanna a kan kar ta faɗa muku. Saboda don haka kar ku ga laifinta. Duk cikinku babu wanda na tafi na bari ina da haƙƙinsa a kaina. Na ciyar da ku, na shayar da ku, na tufatar da ku. Na saka ku a makaranta kuna gidan mazajenku. Na bar ku. Haka nan ba ni da nauyin kowa a kaina. Abu kuwa ke dama tuni tuntuni kin yarda ni. Bola ma ta fi ni daraja a gunki. Kin gaji kin fi son in mutu ma in huta. Har na zo ma ni ma na fi son na mutun na huta. ‘Ya'yanki gaba ɗaya sun raina ni kamar ba ni ne na haife su ba. Ban isa in sa ku ba, ban isa in hana ku ba, saboda mahaifiyarku ta nuna muku ba ni da amfani. Baƙin cikin rayuwa da wulaƙanci babu wanda ba mu gani ba, ni da marainiyar ‘yata ‘yar baba. Na samu labarin irin rashin mutuncin da kuka dinga yi mata. Tun daga wajen rabon gado, sai ma ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin rumbu gaba ɗaya. Shi ma ɗin biya mata kuɗi aka dinga yi. Ta zo ta rasa mai bata abinci duk garin nan sai Iya Salmai ce, ita da take ci da ƙyar. Abu yanzu a duniya ta waya, duk abin da kika shuka kin girbe shi. Na sha wuya ainun a zamana da ku, na ga baƙin ciki, na ga rashin mutunci kala-kala. Haka mahaifiyar Hanna Habi har ta koma ga mahaliccinta tana shan azabarki. Abu bare Hanne babu wuyar da bata gani ba, da wuya tana kisa ma da tuni tuntuni ta mutu. Ba gori yanzu nake muku ba, gidan da kuke zaune a ciki wace ce ta siya muku? Ƙafarki da ta fara riɓewa waye ya biya miki kuɗin asibiti aka cire? Bara da kike yi waye ya hana ki bara ya ba ku jari ke da 'ya'yanki? Amsar ita ce 'yar baba, ita ta yi muku duk wannan. Allah ya yi wa 'yar baba albarka. Akwai ta da tausayi, ta danne duk wani abin da kuka yi mata. Ta bi ku da alheri. Yanzu katafaren asibiti ta sa ana ginawa a garin babban mutum. Wa gare ta a garin babu yanzu in ba ku ba. Ta ce min baba na gina masallaci da makarantar Islamiyya a babban mutum. Za a gina ajin yara mata da matasa da tsofaffi saboda gaba ɗaya yawanci babu ilimin sallah ma. Asibiti kuma da an gama gini za ta zuba magunguna da gadajen kwanciya kyauta saboda talakawa. Anna ta sa shugaban ƙasa ya sa a gina muku tituna da ruwan famfo da wutar lantarki. Duk ta dalilinta ne.
Ba don ita ba, da wa zai muku duk waɗannan abubuwan da kuke gani a babban mutum? Yanzu ta taimake ku a lokacin da kuke neman taimako, ba kamar yadda dukkaninku 'yan garin kuka wulaƙanta ta ba, kuka ƙi taimakonta a lokacin da take tsananin neman taimakonku. Yanzu ga amfanin boko nan kun gani, da kike yaɗawa a gari kina shela kina cewa yawan iskanci ne nake kai 'yata makaranta. Da na biye miki da tuni na cire ta a bokon ta zo ta zauna a gida ta zama kamar 'ya'yanki da suka ƙi makaranta ga su nan babu wacce. Ga shi yanzu fa duk inda aka ga matar shugaban ƙasa sai a ga ministan lafiya wato Hanna. Kullum ga ta ga shugaban ƙasa ga matar shi. Wani lokacin Hanna sai ba ƙawarta ta ce mata, Hanna wai ke ba za ki zauna ki huta ba, kullum kina ƙauye kina jigilar magani da kayan asibiti. Hanna ce mata take yi, ai ita ba ta ga ta hutu ba bai kamace ta ba. Nusaiba suna neman taimako na, kuma ni gaskiya taimako shine abin da zan ci gaba da yi. Jinin jikina da kuma dukiyata zan yi ta jihadi saboda Allah, iyakar ƙoƙarina in taimaka wa talakawa, domin babu ciwon da ya fi ciwon talauci wahala. Allahu Akbar, ina alfahari da Hanna a matsayin 'yata. Al'ummar musulmai suna alfahari da ita a matsayinta na 'yar uwarsu musulma. 'Yan Najeriya suna alfahari da Hanna a matsayinta na 'yar ƙasarsu. Gwamnatin Najeriya tana alfahari da Hanna a matsayinta na ministan lafiya. 'Yan Nijar suna alfahari da Hanna a matsayinta na 'yar uwarsu, jininsu saboda ginin asibitin da ta sa aka yi musu komai kyauta. Ta gina masallaci da makarantar Islamiyya. Sunana ne ma sunan makarantar wato Abubakar Imam Islamiyya. Yanzu a garin Dashi mace ba ta fargaba idan mijinta ya rasu ya bar ta da marayu. Ta san ko ba komai za ta karɓi tallafi daga wajen Hanna mai tsoka. Babu abin da iya Abu da 'ya'yanta suke yi cewa sai riƙe baki da girgiza kai suna jinjina wannan ɗaukaka da Hanna da mahaifinta suka samu. Iya Abu ta langwaɓar da kai ta sharɓa hawaye ta ce, na yi kuskure ainun. Gara da Allah ya sa ba ka mutu ba, da ka mutu ina zan shiga da wannan tilin alhakin da na ɗauka. Ku yafe min. Ta fashe da kuka ta ci gaba da cewa, yanzu sai ka daure ka mayar da ni ɗakina ni da 'ya'yana, ka rungume mu mu zauna lafiya da kishiyoyina su Salmai. Sai mai talmake ni ki sa baki malam ya mayar da ni, na san ki da tausayi. Kin ga dama ke ce kika haɗa aurena da Malam Habu tun farko. Duk abin da na yi miki a baya kuskure ne, yanzu za mu zauna lafiya. Iya Salmai ta zabura ta ce, wace ni? Abu kin fi ƙarfina, da dai ban san halinki ba ne sai na jawo ki jikina ki cuce ni. Har hauka kika samun dole kika raba ni da mijina abin ƙaunata. Shekara 40 ba na tare, ina ta jin ƙaunarsa. Na yi sallama da aure sai yanzu Allah ya sake haɗa muka yi aure. Yanzu kina nufin ɗauko shinkafar ɓera in zuba a kaina kenan ko in ci in mutu? Iya Abu ta sharɓa hawaye ta ce, yanzu Salmai ni ce shinkafar ɓera? Malam Habu ya yi murmushi ya ce, Abu kin fi shinkafar ɓera tsiyama, sai dai a kira ki da bam mai wargaza gari gaba ɗaya. To ai ni babu yadda za a yi in sake ƙara zama da ke, rabona da samun kwanciyar hankali tun ranar da Salmai ta sa na auro ki. Ai kuwa ban huta ba, sai ranar da aka ɗauke ni daga gidanki zuwa kabarina, tun daga ranar nake hutawa a rayuwata har rana irin ta yau. Kuma ina saka rana har ƙarshen rayuwata zan ci gaba da hutawa insha Allahu. Ina zan sake jajibo ki ke da 'ya'yanki. Da jajibo wa kaina tashin hankali kenan. Abu ta fashe da kuka, 'ya'yanta ma kuka suke suna cewa, Baba yanzu gudunmu kake. Ya ce har yanzu ku 'ya'yana ne, kuma ba zan so ku tozarta ba. Ni ina suturci, na yi alkawari zan dinga aiko direba na duk ƙarshen wata, yana kai muku kuɗi da kayan abinci. Amma kar ku fiye zirga-zirga zuwa Kano har wani ya ɓata a hanya, ku bari zan dinga yi muku aiki. Iya Abu ta sake kallon katafaren gidan nan, ta ce babu inda zan je malam, saboda akwai igiyar aurena a kanka, tunda baka mutu ba. Malam Habu ya ce, To tun da kina kokwanto, to bari na tsinka igiyar ki je na sawwaƙe miki, saboda ba zan sake zama da ke ba har abada. Uwar biyu ta nisa ta ce, ikon Allah, yau na ga naci. Wai ba malam abin da kika raina ba ne kike zagi ta uwa ta uba, yana kuka da hawaye a idanuwansa. Me yasa yanzu kike son shi? Mu fa ba za mu zauna da ke ba Abu. Ya ce ku tashi ku tafi. Ya ce ku tashi ku tafi, zai dinga yi muku aiki. Suna zaune suna ta koke-koke. Suna ta faɗin, iya Abu, ke kika jawo mana, ga rashin ilimi, ga rashin tarbiyya, duk baki ba mu ba. Malam Habu ya shiga gida ya ɗauko buhun kayan abinci daga sto suka zuba a wata doguwar motar bus. Ya ce direba ya kai su babban mutum, suka shiga suka tafi. Babu abin da suke sai kallon Malam Habu, ya zama wani ɗanye sakaf da shi, sai ka ce ba shi ne wannan yakulallen tsohon ba. Gaba ɗaya furfura da gemun nan buzu-buzu duk an aske, ya sha farin ɗanyen boyel a jikinsa. Ga wani farin gilashi a fuskarsa tsadadde Hanna ta ce ta sa aka yankar masa aka kawo mishi lokacin da ya je a duba lafiyar shi. Babu wani ciwo da yake damunsa sai dai magungunan ƙara lafiya Hanna take jibgo masa. Kusan kowane weekend a America Hanna ke yi wajen mijinta. Duk satin da aiki ya yi mata yawa ba ta samu damar zuwa ba, Haisam da yaran sukan zo su yi mata weekend don ba su da matsalar jirgi. Ko babu fasinja a jirgi zai ɗauki Hanna ya kai ta America. Kuɗi masu gidan rana suna aiki, lallai nan gaba za su yi jirgi nasu na kansu ma saboda zirga-zirgar da suke yi daga Najeriya zuwa ƙasashe. Wannan satin ƙayatacciyar liyafa Ambassador Haisam ya haɗa a America ta murnar aurensa da Minister of Health, wato Ministan Lafiya, Dr. Hanna Haisam Abubakar da uwar gidansa Hajiya Ramla Haisam Shitu. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya da uwar gidansa da da yawa daga ƙusoshin gwamnati, mahaifan Hanna, mahaifan Haisam da mahaifan Ramla, iyayen gidan Yaya Habib, Amratu da Izzuddin. Kawu Ahmad da matarsa Haji Rauda da mijinta, haɗaɗɗun 'yan uwa da abokan arziki don an gayyace su sun halarci wannan ƙayatacciyar liyafar da za a yi a birnin Amerika. Jirgi kawai za su taka su haye kyauta ba tare da neman wata biza ko tikitin jirgi ba, an riga an wanke su saboda mai girma shugaban ƙasa. Haka ma duk an san da zuwansu. Haisam da Hanna sun samu arzikin duniya fiye da tunanin mutane. Duk da bayarwar da suke, amma ta ko'ina samu suke. Duk wannan daular da Hanna take ciki ba ta wulaƙanta talakawa, tana cin abinci tare da su, ta yi wasa tare da su, ta ɗauko abin duniya kuma ta ba su. Hanna ta ƙara kyau da ta samu jin daɗi kamar a hango jinin jikinta don tsabar farar fatarta. Ga ta ba ta tsufa, duk wanda ya santa shekaru 10 a baya ya ganta yanzu ma haka zai ganta, ba ta canja ba. Sai kyau da take ƙarawa. Babu wanda zai ga 'ya'yanta ya ce ita ta haife su saboda 'yar ƙarama da ita kamar yarinya. Talakawan Najeriya sun fara yi wa kansu sha'awar Haisam ya tsaya takarar shugabancin ƙasarsu, kuma za su zaɓe shi don sun san zai yi musu aiki. Ba talakawa kaɗai ba, shi kansa mai girma shugaban ƙasar yana cewa Haisam ya shirya, da zarar ya sauka shi zai gaje shi. Haka ma 'yan siyasar Najeriya sun yarda da wannan batu na mai girma shugaban ƙasa. Kowace safiyar duniyar nan Haisam ji yake yana ƙara son Hanna a ran shi, ita ma kuma haka. Haisam, Ramla da Hanna da 'ya'yansu biyar suna zaune cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Arzikinsu yana ta bunƙasa. Ba su ba ma, duk wanda ya raɓe su ya yi bankwana da talauci, balle 'yan uwansu na jini, balle uwa uba mahaifansu. Malam Habu ya yi bankwana da talauci. Uwar biyu yanzu ta azurta.
'Yan uwanta ma da dama, ta azurta 'yan uwanta da dama, balle 'yarta ta cikinta. Gidansu ya zama gidan kowa da kowa yake kawo kansa ana share masa hawaye. Malam Habu yakan je babban mutum, amma wannan karon girmama shi kowa yake yi. Gaisuwa har ƙasa ake zubewa ana yi masa. Iya Abu ta dawwama cikin nadama. Duk sanda ta ga Malam Habu sai ta hau kuka tana roƙonsa da ya aure ta. Babu wanda take tsananin so sai shi. Yakan ba ta amsa da cewa a kai kasuwa ba ya so. Allah sarki, Hanna ba ta manta da makaranta ba. Sai ta yi hayar wani katafaren jirgi mai ɗaukar mutane 500. Ta kawo tikiti guda 500 ta rabawa makaranta masu matuƙar son zuwa Amerika da tsananin son ganinta. Duk sai a ba su su zo su dinga kawo mata ziyara. To uwa, alhamdulillah, a nan ne muka kawo muku wannan ƙarshen labarin mai suna Hanna, wanda Jamila Umar Tanko ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Wannan littafin wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ita ma da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Muna godiya da kasancewa da kuke yi a koda yaushe tare da mu, kuma muna muku fatan alkhairi. Sai kuma mun haɗu a littafinmu na gaba insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.